Masha Allah. Na ci abinci na ƙoshi, bari in tashi mutu.
Ina za ka tashi ka je? Wallahi baka isa ba. Ta ya za a yi ka ci abinci ka ce ba za ka bani kuɗi ba? Kai asuwa, wallahi baka isa ba. Don haka sai ka biya ni kuɗi na, in ba haka ba wallahi ka ga tijara a gurin nan.
Amma ke baki san halin da ake ciki ba yanzu.
Halin da ake ciki ne me? Ni dai kawai kuɗi na na sani ka bani.
Halin da ake ciki na rashin kuɗi, ke baki sani ba. Yanzu gari ba kuɗi, kuwa babu kuɗi, ni ba ni da ko sisi ma nan da yake gani. Kuma ma ai ban ci da nama ba. An ce idan mutum ya ci abinci babu nama ba sai ya biya ba.
Ba sai ya biya ba. Ina da wanda zai mun maganin ka.
Ban ci da nama ba ai. Kuma aka ci abinci babu nama ba a biya.
Audu, lokacin ka ne yanzu ka tashi ka timurmusa mun shi, wallahi ya bani kuɗi na.
Dama ina jin shi tun ɗazu abin da yake cewa, to bari in tashi, dole ya biya kuɗin.
Wallahi ka timurmusa mun shi a gurin nan, dole sai ya fito da kuɗin nan, in ba haka ba wallahi in ga me raba ka da kai da shi wallahi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Malam, wannan gayan haka suke.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri.
Ke ka ci abinci.
Wallahi ban da ko sisi, ban ci da nama ba ne.
Ake cewa in ba ci da nama ba shi ne ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, ba restaurant ba ne da na ga ba restaurant ba ne, ba ni da ko sisi nan gurin.
Ita sayan alkamar da ta yi a banza ta so ta.
Ka yi haƙuri dan Allah mai gida, ba ni da ko sisi nan gurin.